Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau zamu fara da zango ne ƙasar Bangladesh, inda matsatsalu ke ta hawa Prime Minister ƙasar mai murabus Sheikh Hasina. Ana ta kira kiran aje ƙasar India kwamuso ta inda ta fake bayan ta gudu da ƙasar. Ana ta tara mata laifuka wani kan wani. Ana zarginta da laifukan kisan kiyashi, take haƙƙin bil'adama, murƙushe abokan adawa da dai sauran laifuka makamantan irin waɗannan. Amma kafin ku ji cikakken labarin, ga wasu kanin labaran. Ƙasashen yamma na zargin ƙasar Rasha da yaɗa propaganda da labaran ƙarya a ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso. Gagarumar ambaliyar ruwa ta afka a jihar Borno, Najeriya, ta raba dubunnan mutane da muhallinsu, tare da koro namun daji cikin gari waɗanda ke tsire a gidansu. Kazalika za ku cewa shahararren mai kuɗin duniyar nan Elon Musk na iya zamowa tiriliyoniya na farko a duniya nan da shekarar 2027. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A gurguje zan yi amfani da wannan dama wajen nuna godiya ta a gare ku. A shekaran jiya mun kawo muku buƙatar mu na tara kuɗin sola domin ƙaurace amfani da janareto saboda tsadar man fetur a Najeriya. Da haka muna matuƙar godiya, mutane da dama sun ba da gudunmawarsu, sai dai har yanzu akwai sauran aiki gaban mu. Ga masu niyya, ga akan namba nan akan sikirin, waɗanda suke wajen Najeriya kuma ga WhatsApp namba nan, za ku iya tuntuɓar mu domin ba mu gudunmawa duk ta hanyar da kuke so. Na gode. Matsatsalu na ta karuwa Prime Minister Bangladesh mai murabus Sheikh Hasina. Ana ta kiraye-kiran aje a kwamo ta daga India a dawo da ita Bangladesh ta fuskanci hukunci. Bukatar kwamuso ta da baya bayan nan ta zo ne da kotun hukunta laifukan yaƙi da ita Sheikh Hasina ta kafa da kanta a shekarar 2010. Ta kafa wannan kotu ne domin yin bincike akan yaƙin neman yancin sa da suka yi na shekarar 1971. Yanzu kuma bayan shekaru 14 ita wannan kotun dai na neman Sheikh Hasina ido rufe. Tana zarginta da laifin kisan gilla. Babban mai gabatar da kara na wannan kotu ya gana da manema labarai a ranar Lahadi, inda ya ce kamar yadda babban mai laifin ta sa kafa ta gudu da ƙasar, kotun za ta fara bin hanyoyin doka domin dawo da ita. An dai mai laifin ita ce Sheikh Hasina. Haka ma mai kula da ƙasar na wucin gadi, ko kuma in ce Prime Minister ƙasar na wucin gadi Muhammad Yunus, ya yi magana akan Sheikh Hasina a makon da ya gabata, inda ya ce gwamnatin Bangladesh za ta fara duba yiwuwar buƙatar kwamso Sheikh Hasina. Hakan take ta gefen jam'iyyar adawa ta mai suna BNP sun buƙaci India ta kama ta ta dawo da ita. Wannan shine halin da ake ciki a ƙasar Bangladesh, kowa ya tsana Sheikh Hasina, al'amarin da ke ci gaba da matsi lamba ga gwamnatin wucin gadin akan tuntuɓar India a dawo da Hasina. Yayin da ake bin shugabannin jam'iyyar ta ana kama su ɗaya bayan ɗaya, an kama 12 yanzu haka, an hana ministoci da sanatoci 14 fita daga ƙasar, yayin da sauran ke wasan ɓuya da jami'an tsaro. Kama ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar nata akan iyakar Bangladesh da India yana ƙoƙarin guduwa, don haka maganar dawo da Hasina ya zama wajibi, lokaci kawai ake jira. Ana tuhumata da laifuka kimanin guda 163, daga cikinsu na kisan kai ne. Yayin da sauran kuma suka hada da manyan laifuka irin su take haƙƙin bil'adama, kama dubunnan mutane, haɗi da kisan abokan adawa ba bisa ka'ida ba a hukumance. Ƙasar Bangladesh na da wata yarjejeniya ta kama mai laifi tsakaninta da ƙasar India, wadda ita Sheikh Hasina ta rattaba hannu da kanta a shekarar 2013. A yanzu haka gwamnatin Bangladesh na iya amfani da wannan yarjejeniya wajen buƙatar ƙasar India ta ba da Hasina. Fitar take da wuya daga Bangladesh aka soke fasfo ɗinta na diplomasiya, wanda ya ba Hasina takaitattun zaɓuka. An ce dai har yanzu tana zaune a ƙasar India, ta shiga ƙasar ne a ranar 5 ga watan Agusta, kuma tana zaune a wani gida da ba ma a san inda yake ba. An sanar da cewa bayan fitar Sheikh Hasina da ƙasar, ta tuntuɓi ƙasashe daban-daban domin su bata mafaka. Ta tuntuɓi ƙasar Amurka, Burtaniya har ma da Abu Dhabi, amma babu nasara. Sai dai har yanzu ana kan tattaunawa. Kuma sai ta tura buƙatar neman mafaka a rubuce sannan a duba a bata, in ma da tabbaci akan batan kenan. Haka kafin nan za ta ci gaba da zama a ƙasar India, sai dai lokaci na ci gaba da ƙure mata. Domin a yanzu haka saboda ita an fara samun matsalo a alaƙar India da Bangladesh. Sabon gwamnatin ta Bangladesh ta dakatar da safarar kifi zuwa New Delhi. Kuma hakan ya zo ne gab da wani biki da suke kira da Durga Puja da zai gudana a wani birni na India mai suna Bengal. Kuma ana amfani da kifi ne a wannan biki. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin ta Bangladesh ta yanke shawarar kin safarar kifi zuwa India gab da wannan biki, inda suka fake da cewa kifin ne yayi kaɗan a cikin gida. Wanda ke nuna mana cewa ƙasar ta Bangladesh na ci gaba da nesanta kanta da India duk saboda Sheikh Hasina. A baya dai Sheikh Hasina ita ke daidaita duk wata matsala da ta shafi alaƙar India da Bangladesh. A yau kuma ita da kanta ta zama wannan matsalar. Dokokin da kafa a ƙasar na ci gaba da bibiyar ta. Wannan shi tura suke kira da what goes round must come around. Hausa kuma za su iya cewa duk wanda zai gina ramin mugunta ya gina shi daidai wuyan shi, domin wata rana ba ya ƙi ya faɗa ba. To Allah kyauta. Kamar yadda muka sani, waɗannan manyan ƙasashen duniya sun maida mana nahiya filin gwada kwanji, Rasha, Amurka da China. Kowa na neman hanyar da zai siye zukatanmu. Wasu sun zo da buɗaɗɗen hannu, wanda ya sa ɓarayin baya suka dawo da buɗaɗɗen hannu. Sai dai Hausawa na cewa mai hali bai taɓa daina halinsa. A sakamakon wannan gasa da suke yi, kowa a shirye yake ya yaɗa labarin kuskuren wani, wala ƙarya wala gaskiya. A yanzu dai wani rahoto na ƙasashen yamma ne ya sanar da cewa Rasha ta kaddamar da wani shiri a ƙasar Burkina Faso da makwabtanta Mali da Nijar. A cewar rahoton, wannan shiri wata dubara ce na yada propaganda ta hanyar amfani da kafafen yada labarai da al'adu. Kamar da waɗannan 'yan wasan ƙwallon ƙafan a ƙasar Burkina Faso suke sauraron taken ƙasar Rasha kafin su taka leda. Wasu kuma na zana hotunan shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin a jikin bango tare da koyar da ɗalibai yare da al'adun Rasha a makarantu. A cewar rahoton, irin waɗannan abubuwa na ƙarƙashin wannan shiri na Rasha da ake kira da African Initiative. Sun ce wai shirin na amfani da kafafen yada labarai da al'adu wajen saya zukatan 'yan jaridu sanannu da ɗalibai a Afirka. Sai dai masana sun imanin cewa hakan na da alaƙa ne da hukumar tsaron Rasha. Domin a cikin jami'an wannan shiri na African Initiative akwai tsofaffin jami'an ƙungiyar Wagner na Rasha. Shi da wannan shiri na African Initiative ya mai da hankalinsa ne wajen gudanar da ayyuka a ƙasashe uku na yankin Sahel, Mali, Niger da Burkina Faso da suke ƙarƙashin mulkin soji. Ƙasashen da suka nesanta kansu da ƙasashen yamma tare da suka gaza wasu wajen kawo ƙarshen ta'addanci da kuma dubarun da suke amfani da shi na mulkin mallaka. Bugu da ƙari, rahoton ya zargi cewa shirin na African Initiative ya samar da kafafen yaɗa labaran shi na yanar gizo, har ma tashar talabijin da wasu shafuka guda biyar a shafin sada zumunta na Telegram. Waɗannan kafafe dai ba iya ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha suke taimakawa ba, har da dakaran sa kai na ƙungiyar Wagner da yanzu ake kira da African Corps, tare da yaɗa muradan Kremlin da propaganda akan ƙasashen yamma, musamman ma Amurka. Sai dai ta wani gefen an samu wani rahoton da ke cewa ƙasar Amurka na amfani da nahiyar tamu wajen ƙerawa da gwaje-gwajen muggan makamanta. Afirka ta zama filin gwajin makamai ga ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka, Pentagon. Duk dai a cikin wannan rahoto na ƙasashen yamma, a watan Yuli wasu 'yan jaridu da ƙasashe takwas na Afirka sun samu katin gayyata da gwamnatin Rasha domin zuwa yawon buɗe ido a yankunan da ita Rashin ta ƙwace daga hannun Ukraine. Bugu da ƙari, sun kai ziyara zuwa headquarter shirin na African Initiative. Duk da ƙarƙashin wannan shiri, gwamnatin Rasha na tallafawa ƙasashen uku na yankin Sahel ta hanyoyi da dama, kama daga bayar da horarwa a fannin kiwon lafiya, tsaftace muhalli, ƙwallon kafa, yaɗa labarai da dai sauransu, da duk abubuwa ne daga baki ɗaya nahiyar take buƙata, ba ma iya ƙasashen uku ba. Yayin da 'yan bakin ciki na yammaci ke matuƙar adawa da hakan, a cewar su wai hakan zai bata musu suna a idanun 'yan Afirka ba tare da sanin cewa ya jima da ɓaci ba. A farkon wannan shekara Washington ta fitar da wata sanarwa da ke cewa Moscow na yaɗa labaran ƙarya a faɗin nahiyar Afirka ta hanyar amfani da wannan shiri nasu. A cewar su, aikin shirin nasu na farko shine kai hare-hare a wasu ayyuka da Amurka da sauran ƙasashen yamma suke Afirka na ba da tallafin kiwon lafiya da ba kowa ba ne ya san da su, tare da yaɗa labaran ƙarya akan kamfanonin da ke haɗa magunguna na ƙasashen yamma. Duk wanda ke nahiyar Afirka ya san cewa mai dokar bacci ne ya buge da gyangyaɗi, mai zargin yaɗa propaganda ne ke yaɗa propaganda. Masu kallo, na wannan shi ake kira da geopolitics, wato siyasar duniya. Za mu koma gefe muna kallon duk wainar da waɗannan manyan ƙasashen duniya suke toya a nahiyarmu, tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Dubbunan mutane suka rasa matsugunninsu a Maiduguri ta jihar Borno sakamakon wata gagaruma ambaliyar ruwa da suka fuskanta. Inda hukumar da ke kula da gidan yaron ta sanar da cewa sama da fursunoni 200 sun gudu daga gidan kaso duk sanadiyar wannan ambaliyar ruwa. Yayin da kaso 80 cikin 100 na dabbobin da ke tsare a gidan zan Kyamur Park suka gudu, wasu kuma suka mutu. Daga ciki akwai kadoji, akwai jimina da dai sauransu. Mazauna yankin sun sanar da cewa sun ga kada a cikin ruwa, wasu kuma sun ga jimina na yawo a cikin gari. Wannan dai ita ce ambaliyar ruwa mafi muni da jihar Borno ta fuskanta tsakanin shekaru 30. Bayan faruwar wannan ibtila'i, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke ƙasar waje a yanzu haka ya kira da a gaggauta kashe mazauna yankunan da ambaliyar ruwan ta shafa. Wannan ambaliya dai ta mamaye kaso 70 cikin 100 na babban birnin jihar Maiduguri a cewar hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa. Ruwan ya mamaye manyan wurare a Maiduguri kamar su fadar Shehun Borno, sakatariyar jiha, Post Office, Monday Market, Kofar Shehu, Jami'ar Likitanci ta Maiduguri da dai sauransu. Haka ma wasu ƙananan hukumomi irin su Bama, Biu, Dikwa da Gwoza. Haɗi da lalata gonaki da gidajen al'umma. Ambaliyar ruwan dai ta zo ne bayan kwana guda da jami'an gwamnatin ta Borno suka kai ziyara zuwa wani dam da ake kira da Alo bayan sun samu labarin cewa ai ya fashe yana kwararar da ruwa cikin birnin Maiduguri.
The dam has not broken down. It is
Dam ɗin bai fashe ba, wani ɗan ɓangare ne ya lalace yake amayar da wannan ruwa. Kuma duk a lokaci guda da yake aman wannan ruwa, akwai wani kogi a nan bayan mu mai suna Yazaro, shi ke janye wannan ruwa.
The river behind us, River Yedseram, is where the water drains into.
Masana kula da muhalli sun alakanta wannan ambaliyar ruwa da ruwan saman da aka samu mai yawan gaske, har ma da matsalolin sauyin yanayi wato climate change da ke buƙatar kulawa gaggawa, tare da fargabar cewa akwai yiwuwar ruwan ya kai inda bai kai ba idan har ba a gaggauta ɗaukar matakin da ya dace ba. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ji ya gane wa idanunsa, sannan ya taya al'ummar da al'amarin ya shafa jimami, ya kuma buƙaci gwamnatin jihar ta gaggauta ɗaukar matakin da ya dace kan al'ummar birnin na Maiduguri da ma wasu yankunan da ambaliyar ruwan ta shafa. To Allah Ubangiji ya kare gaba.
Wannan shekara dai ta kasance mai tsauri ga mai kuɗin duniyan nan Elon Musk. Darajar kamfanin motarsa Tesla ya yi ƙasa. Kamfaninsa na Twitter da ake kira da X a yanzu ya gaza janyo masu talla. Ya yi rigima da shugabannin ƙasashe daban-daban har ma da gayyatar wani zuwa damban keji. Ya fafata da babban alƙalin kotun kolin wata ƙasa, al'amarin da ya sa ya rasa kwastomominsa. Amma duk da wannan asara da ya yi, akwai wani labari mai daɗi ga Elon ɗin. Zai iya zama triloniya na farko a dala nan da shekarar 2027. Sai dai ba shi kaɗai ba ne a wannan layi, akwai wasu da dama a bayan shi. Zuwa shekarar 2028, wani hamshakin mai kuɗi a ƙasar India da ake kira da Gautam Adani zai iya kamo Elon Musk na zama triloniya. Shin bayan shi su waye a lissafi? Sannan me yasa waɗannan manyan biliyoyin ba sa kaiwa zuwa wannan mataki na triloniya? Ga dai cikakken labarin. A ranar 29 ga watan Satumba shekarar 1961 ne aka samu biloniya na farko a duniya. Sunansa John D. Rockefeller, wanda ya samar da wani kamfanin man fetur na Amurka mai suna Standard. Hakan dai wani babban al'amari ne ga duniya, domin a wannan lokaci zama biloniya ana ganin cewa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai gashi bayan sama da shekaru 100 duniya na da biliyoniyoyi 2,781. Sannan da shekaru 3 za ta iya samun tiriloniya na farko a dala. Mutum na farko da ake sawa rai shine Elon Musk, wanda a yanzu shine wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Yana da arzikin dala biliyan 251. Don haka ta ne zai kai wannan mataki na tiriloniya? An lissafa ne da yadda arzikin nashi ke karuwa. A yanzu dai arzikin nashi na karuwa ne da kaso 110 a duk shekara. Idan har ya ci gaba da tafiya a hakan, zai kai wannan mataki nan da shekarar 2007. Sai dai ba shi kaɗai ba ne a wannan lissafi. A shekarar 2028 zai iya samun abokin gogayya, sunansa Gautam Adani, hamshakin mai kuɗi a ƙasar India. A yanzu haka arzikin nasa ya karuwa ne da kaso 120 a duk shekara. Muddin arzikin nasa ya ci gaba da karuwa a haka, zai iya kaiwa matsayin triloniya a shekarar 2028, inda zai zamo na biyu bayan Elon Musk. Na uku a lissafi shine Jensen Huang, mamallakin kamfanin da ke samar da chip na fasahar AI, wato Artificial Intelligence. Arzikinsa ya karu daga dala biliyan 3 zuwa dala biliyan 90 a tsakanin shekaru 5 kawai. Na huɗu shine Parago Pangetsu. Ya kasance hamshakin mai kuɗi a ƙasar Indonesia, mamallakin kamfanonuwa daban-daban, kama daga na haƙar ma'adanan ƙasa zuwa na man fetur. Na biyar shine Bernard Arnault, mamallakin kamfanin LVMH da ke samar da kayayyakin ado na zamani. A yanzu haka shine na uku a wanda suka fi kowa kuɗi a duniya. Zai iya kaiwa matsayin triloniya nan da shekarar 2030. Haka ma mai kamfanin Meta Mark Zuckerberg, tsohon mamallakin kamfanin Nike Phil Knight, sai Mukesh Ambani na ƙasar India, shi ma zai iya kaiwa wannan matsayi nan da shekarar 2033. Mukesh Ambani dai yanzu shi ya fi kowa arziki a yankin Asiya. Hakan take ga shugaban kamfanin Dell Michael Dell, zai iya kaiwa wani matsayi a shekarar 2023 shi ma. Tsohon shugaban kamfanin Microsoft Steve Ballmer zai iya zama triloniya a shekarar 2034. Don haka da alama duniyar mu za ta samu triloniyoyi 10 nan da shekaru 10. Amma kuma akwai sunayen wasu da ba a saka a lissafi ba, kamar Jeff Bezos. A yanzu haka shine na biyu wanda suka fi kowa kuɗi a duniya. Yana da arzikin dala biliyan 200. Ana sa ran shi ma zai iya kaiwa wannan matsayi a shekarar 2036 idan yana raye. Sai dai gabaki da kan tsinkaya ce, babu tabbaci. Mu ɗauki Elon Musk a matsayin misali. A shekarar 2021 yana da arzikin dala biliyan 340. Yanzu kuma arzikin nashi ya kasa ya koma dala biliyan 250. Da haka zuwa wannan mataki ya dogara ne da riba da asarar da masu kuɗin suke samu a kasuwancinsu. Amma kuma idan har dukiyar tasu ta ci gaba da karuwa haka, za su iya kaiwa wannan mataki, yayin da wasu ke fatan samun dala miliyan 1 kawai ya ishe su rayuwa. Masu kallo na duka duka dai ana na kawo ƙarshen labaran namu ne. Yau me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta ku mana follow, ku yi like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shafin sada zumunta na Windows sun yi sabon update akan manhajar su. Kafin ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ka fara zuwa ka updating na manhajar, sannan ka dawo ka ci gaba. Yanzu da kuka updating na manhajar, za ku gamu da sabbin abubuwa. Na farko dai, a duk lokacin da wani ya follow ɗinka ko ya like ko ya ma comment a bidiyon ka, za a turo ma sako ko da a ce baka buɗe manhajar ba. Kuma za ka iya duba manually da kanka ta hanyar shiga manhajar, taɓa wannan alama ta ƙararrawa, wato alama notification, ka duba gabaki ɗaya saƙon da ka samu. Na biyu, yanzu cikin sauƙi za ku iya ɗora bidiyo ku samu views, ku samu comment da like. Wanda ba san yadda ake ɗora bidiyo ba, ku zo ku taɓa wannan alama ta plus, za ku ga post, da kun taɓa za ku je ku ɗora duk irin bidiyon da kuke so. Sannan akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in nuna muku, ba komai ba ne illa alamar verify, wato verification badge. Yana da matuƙar amfani. Na farko dai, idan kana da alamar verify a shafinka na Vendorstack, cikin sauri za ka riƙa samun views, domin algorithm ɗinsa zai rinka tallata maka bidiyon ka. Kuma yadda kake samun masu kallo, haka za ka rinka samun 'yan canjin ka. Na biyu, za ka iya ɗora bidiyo ɗaya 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 har guda bakwai a rana guda a matsayin ka na mai verify. Idan baka da verify kuma, ba za ka iya ɗora bidiyoyi su kai hakan ba.
Na uku, ba za a ka'idan cewa mabiyanka adadin gift ɗin da za su iya baka ba, ko nawa ne za su iya baka. Idan baka da verify kuma daga ₦100 ne zuwa ₦1,000. Abu na ƙarshe, za ka iya ɗora bidiyo da tsayin sa ya kai minti 3. Kamar da muka sani, iya bidiyon minti guda ake iya ɗorawa, amma idan kana da baje na verify za ka iya ɗora bidiyo har na minti 3. Abun mamakin kuma shine ₦2,000 kacal ake biya a wata, wanda idan kana ɗora bidiyoyi masu kyau da suke faɗakarwa za ka iya samun sama da hakan a sati, a wata, ya dai danganta da yake yanzu application ɗin ya fara sabo ne. Akwai bajika kala biyu, blue da orange. Shi blue ɗin zaka iya siya ko da a ce baka da follower ko guda da ₦2,000. Shi kuma orange ɗin sai kana da followers har guda 20,000 sannan. Shafin sada zumunta na Vendorstack dai shine ɗaya tilo kuma na farko a nahiyar Afirka da ke biyan content creators ɗin Afirka. An daɗe ana cutar mu. Shafukan sada zumunta irin su TikTok, Instagram duk ba sa biyan Afirka. Don haka wannan dama ce a gare mu. Kuma zama za ku sauke wani manhaja akan wayoyinku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Sannan kada kuma ta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.